A yau insha Allah bidiyon namu zan muku bayani ne akan wani application mai matukan muhimmanci wanda na tabbata kowa yana da burin ya mallaki wannan application din. Na tabbata kowa yana son wannan application din saboda amfaninsa da kuma alfanun da application din ne yake da. So amma kafin nan, ina roƙon ku da ku danna mana like a wannan bidiyon namu, saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da zamu dinga kawo muku wasu videos ɗin masu ma'ana a nan gaba. Sannan ku manta ku danna subscribe da alamun ƙara domin samun sabbin shirye mu da zarar mun ɗora. Yan uwa, wannan application ɗin da nake ta magana a kansa ba wani application ba ne da wuce wani NetGuard. Kamar da kuke gani, wannan dai shine icon ɗin application ɗin nan. Gashi haka na shiga cikin application ɗin kamar da kuke gani. So inda mutum ya shiga cikin wannan application ɗin, kaga abin da zai fara kashi. Amma ya kamata in fara faɗa muku me amfanin wannan application ɗin. So amfanin dai wannan application ɗin shine, za ga yawanci mutum za ga ya buɗe datarsa, da ya buɗe data, da ya ɗan sa datarsa haka ba ta yawa ba, sannan da ya buɗe za ga message ta can ya shigo, message ta can ya shigo, message ta can ya shigo, kafin ya ce menene datarsa ta ƙare. So kaga wannan application ɗin zai taimaka maka ne ya sa za ka iya kashe wani notification daga wayanka. Za ka iya kashe yau in aka ce ka kunna datan ka, kawai in kana son kai amfani da Facebook ne, za ka kunna data ka ne ta iya Facebook ce kawai za ta yi amfani. In kuma a ce YouTube kake son kai amfani da shi, kawai iya YouTube ne zai amfani. In kuma WhatsApp ne, shi ma iya WhatsApp ne zai amfani. Kaga wannan abin zai taimaka maka gurin rage cin data ka, zai taimaka maka gurin data ka ta daina amfani, saboda duk yanda aka kunna data, in dai wa'annan application ɗin suna cikin wanka, dole suna amfani da datan ka, saboda za ga notification ya shigo ta can, wancan wani abokin ka ya maka magana, wancan wani ya maka message, irin wannan dai abin haka. So kaga duk wani yana cin data. So wannan application ɗin zai taimaka maka ne domin ya baka daman da zaka sa datan ka ta ci ta wannan abin kawai zaka yi amfani da ita, kuma iya wannan abin kawai zai dinga amfani. So amma mutum yanda ya shigo wani application ɗin kamar yadda ke gani haka, kawai zai danna OK ne haka, sannan zai fito mashi da wani rubutun, mutum zai iya tsayawa ya karanta. Amma na riga na karanta, zan sa irin kamar "Don't ask ma irin again", saboda in dai na shigo zai dinga kawo min wannan abun. Sannan kafin nuna muku amfanin wannan application ɗin, abin da zaka fara yi shine zaka shigo a Play Store ɗinka kamar haka. Da ka shiga Play Store ɗinka, zaka zo inda aka sa search haka, sai ka yi searching NetGuard. Gashi nan da kuke gani, NetGuard sunan application ɗin. So ka zo, gashi nan shine na biyun nan haka, sai ka danna nan, za ga an sa install. Tunda na riga na installing, kaga ya samu kai open zan yi. So yanzu ni ina kunna open haka shine zai buɗe, amma kai in baka bunna open ba, sai ka sa install ɗin nan, sai ka install ɗin a application ɗin naka. Sannan zan sa OK haka. Sannan zai kawo ni ya ce min in yi optimizing wannan batirin application ɗin, saboda me? Zai taimaka min ni ya ga na samu ma batiri na baya ja sosai, batirin wayata ya daina ja sosai, caji na ya daina karewa da yawa. To tunda na shigo haka, zan zo na in danna ne inda aka sa a app ɗin nan, sai in danna all domin ya kawo min application ina da suke cikin wayata gaba ɗaya. Sai in je can ƙasa in nemi cikin wannan application ɗin da na yi downloading ɗin kenan. In je can ƙasa sai in nemi sunan wannan application ɗin, sunan shi dai NetGuard. Kamar da kuke gani, gashi nan application ɗin. So in ka farkon shigowar ka ne wannan application ɗin, nan gun za gan shi a kashe ki, sai ka kunna shi kamar haka. Amma na riga na kunna shi haka, to shine zaka bar shi haka, sai ka koma, sai ka fita haka. So da ka fita haka da kuke gani haka, so yanzu na riga na sa Messenger na akai akan wannan tsarin. Yanzu duk wanda yake Messenger zai gani ne offline, kamar gaba bana ma Messenger, amma yin data ta a kunne, kamar kuke gani haka, a kunne take, amma dai bana Messenger. So yanzu dai kamar zan baku a misali da YouTube. Yanzu idan na je haka na nemi YouTube a wayata, wannan dai shine YouTube a wayata haka. In na zo na danna wannan abin kamar yadda kuke gani haka, in dai ka danna wannan, yanzu idan WiFi nake amfani da shi, wannan ne zai ga zai ce min in danna wannan. Kaga shi ma haka, WiFi in ma na kashe, sannan data ta ma na kashe ta, kuma gashi data ta tana amfani, amma dai YouTube ba zai ba. Yanzu idan na koma haka, sannan na je na shiga YouTube haka, so zai ta loading ne, zai ta loading, zai ta loading, amma ba zai taɓa kawo min wannan content ɗin da ke cikin YouTube ba, saboda na riga na kashe shi daga can gurin. So kaga wannan application ɗin zai taimaka maka, ga datan ka a kunne, amma wannan application ɗin ba zai taɓa ba da access har data ka ta je ta dinga cinyewa ba. Kaga zai taimaka maka ne wajen kai saving ɗin data ka, kai amfani da data ka ta dogon lokaci haka. Yanzu idan maybe zan gwada muku ko wani application ɗin haka, ko in gwada muku ko browser ta ko wani abu haka, in zan je in nemi browser ta, Chrome kenan. Yanzu ga Chrome haka. Yanzu in na zo nan, gashi na kashe shi haka. Zaka iya kashe in WiFi kake amfani shi, zaka kashe nan, amma tunda ba WiFi nake amfani ba, zan iya buɗe wannan ma, duk dai ba wani matsala ba ne ba. Amma ni data da ita nake amfani da, dole in kashe ta haka. Yanzu kamar haka yadda kuke gani haka, in na fita haka, sai na je na buɗe Chrome ɗina haka. Yanzu gashi na buɗe shi, amma yanzu in dai zan searching ba zai shiga ko ina ba. Yanzu a ce zan shiga Telegram, kaga ya tsaya ne a nan gurin, ba zai taɓa tafiya ba. Kaga wannan ya baka daman ka kashe data ka ta nan gurin. Kaga data ka a nan kwata kwata ba za ta yi amfani ba kenan. Amma yanzu in zan zo a ce maybe ko in je in buɗe YouTube ina, ina sa YouTube, gashi YouTube yanzu aka sheke haka, in na kunna shi, na kukkunna haka, na buɗe shi, kun ga yanzu na buɗe YouTube. Yanzu idan zan je in koma YouTube, in shiga YouTube kamar haka, Kun ga da zarar na shiga, gashi nan ya buɗe min, ga abubuwa nan, ga YouTube ina nan, zan iya buɗe komai da nake so in buɗe. Kaga yanzu data tana aiki, gashi nan haka. Sannan in mutum kawai yana son ya kashe shi, kawai zai zo nan ya ne ya kashe. Yanzu dai gashi nan, tunda na riga na buɗe YouTube ɗin, kaga YouTube a ƙasa, amma wayannan da aka kashe suke haka. Yanzu wanda ya magana, zan iya zuwa yanzu haka in kunna WhatsApp ina, maybe in nemi WhatsApp ina haka, sai ma in sa shi. Idan na sa shi, duk wanda ya magana a WhatsApp zai gani ne offline. Kaga zai gani bana amfani da WhatsApp ina kwata-kwata kenan. So yan uwa, wannan dai shine dai abin da application ɗin nan zai iya taimaka maka da shi. Kaga zai taimaka maka ne wajen datan ka ta daina amfani da yawa, nan kuma wayan ka ma zai ƙara mishi dinga riƙe caji sosai, tunda dai kowa ya san dai cewa in dai notification yana shigowa, to shi ma yana zuƙan wani caji ne a cikin wayarka. Kaga zai taimaka maka ne wajen abubuwan nan har guda biyu haka. So kar ku manta dai ku danna mana like, sannan ku danna subscribe da alaman ƙararrawa a wannan bidiyon namu. Daga nan nake cewa bisalam.